Abubuwan da ke kawo mutuwar aure a wannan zamanin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Da fatan za ku amfana daga abubuwan da za su zo muku daga cikin wannan bidiyo, kuma da fatan idan an saurara za a yi amfani da su domin gyara zamantakewar aure a tsakanin ma'aurata. Wata marubuciya mai suna Asiya Muhammad ta bayyana wasu dalilan da take ganin suke janyo mutuwar aure a wannan zamanin da muke ciki. Abun akwai damuwa yadda ake ta samun yawan mace-macen aure a wannan zamanin da muke ciki. Wani auren bai fi a yi watanni ɗaya ba, idan ma ya kai, za ka ga an fara samun matsaloli tsakanin ma'auratan, daga nan kuma sai dai a ji mutuwar auren. A wannan zamanin da muke ciki, abu na farko, rashin girmama juna yana taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aure. Za ka ga mace ba ta ganin girman mijinta, shi ma mijin baya ganin girmanta da darajarta. Dole za a yi ta samun matsaloli waɗanda za su kai ga rabuwa. Na biyu, ƙarya tana cikin abin da yake kawo mutuwar aure saboda an gina neman auren a kan ƙarya. Misali, namiji ba zai faɗa wa mace asalin shi waye ba da kuma ainihin sana'arsa ba, sai ya ɗaura ta kan ƙarya ya nuna mata shi wani ne. Sai bayan aure, idan ta fahimci shi asalin waye, a nan ne za a yi ta samun matsalolin da za su kai ga rabuwa. Na uku, gasa tana taka rawa wajen mutuwar aure. Za ku ga namiji ba shi da ƙarfin riƙe mata, amma saboda ya ga abokansa sun yi aure, shi ma sai ya ce sai ya yi. Bayan aure za a zo ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, wani ma ko ciyar da ita ba zai iya yi ba, dole ka ga aure ya mutu. Ita kuma wata macen mijinta yana ɗaukar nauyinta daidai gwargwado, amma ta sa gasa a ranta, sai ta yi abin da ƙawaye suke yi, sai ta sa sutura mai tsada da sauransu, shi kuma miji bai da ƙarfin yin hakan. Na huɗu, ƙazanta da rashin iya girki, su ma suna cikin jigo da ke haddasa mutuwar aure. An yi aure, mace ba za ta iya gyara jikinta da muhallin da take ciki ba, ga shi ba ta iya yin girki ba, dole ka ga aure zai samu matsala. Na biyar, kwaɗayi. Shi ma kwaɗayi yana taka rawa wajen rugujewar aure a wannan zamanin, saboda wataƙila mijin yana son matar ne ba don Allah ba, sai don kwaɗayin dukiyar iyayenta. Idan aka yi aure ya ga bai samu abin da yake so ba, daga nan kuma za a fara samun matsala. Ita ma waccan ta yiwu saboda kwaɗayin wani abu da take zaton mijin na da shi take son mijin da aure, wanda kuma da an yi auren ta gano ba shi da wannan abun, daga nan za su fara samun matsala. Na shida, rashin haƙuri. Shi ma yana taka muhimmiyar rawa wajen rugurgujewar aure. Kowanne ba zai yi haƙuri da kowa a zauna lafiya ba. Na bakwai, rashin kulawa. Rashin kulawa ta ɓangaren ciyarwa da sutura da halin da mata take ciki. Wani idan ya saka ƙafa ya fita tun safe ba zai dawo gida ba sai dare. Ba ruwan shi da ya bincika ya ji halin da matarsa take ciki. Su ma mata a nasu ɓangaren, rashin kulawa da miji kan janyo matsala a auren. Ba ruwanki da halin da mijinki ke ciki. Idan kin ga sauyawar yanayi a tare da mijin, ba za ki bincika ki ji matsalarsa ba. A ɓangaren wasu iyayen, rashin barin yara su zaɓi abokanan rayuwarsu da kansu yakan taka rawa wajen rushewar aure. Za ku ga namiji ya nemo matar da yake so ya aura, amma iyayen shi za su ce ba zai aure ta ba, ba tare kuma da wani dalili ba. Ita ma kuma a ɓangaren macen za a hana ta auren wanda take so. Daga nan idan an kai ga aure, kowa baya son kowa, wasu ma musguna wa junansu za su yi ta yi saboda ba sa son juna, daga nan kuma har a kai ga an rabu. Wannan dai su ne a taƙaice abubuwan da yawanci suke rushe aure a wannan zamanin. Da fatan iyaye za a faɗaka, za a gyara da kuma zaɓen abokin zama na gari da ma'auratan. Allah ya datar da mu, amin.